Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na Abla Adnan. A yanzu za mu tashi ne a kashi na 12, wanda insha Allahu shine kashi na ƙarshe a cikin wannan littafi na Abla Adnan. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya, sannan za mu tafi a tare da ku domin mu ji yadda wannan littafi zai kaya. Ku yi sauraro lafiya. Soyayyarka kyauta ce Allah ya bani. Ina fatan zai bani ikon faranta maka, sannan buƙata ta da kace zaka biya min bayan komai ya daidaita, ba komai nake so ba face kai da soyayyarka, dan bana kokonto a kai. Sannan na baka gangar jikina da ruhina, kai yadda ka ga dama da shi. Matse ta yayi a jikinsa ya ce, "Yanzu dai ki zo mu je ki bani abinci. Abincin can naki mai daɗi, sannan ki min wanka, sai mu je step na farko na mallaka min gangan jikinki da ruhinki, dan shine kaɗai zai kashe min ƙishirwan da yake damuna." Sanar da kanta ta yi a wuyansa. Bayan sun gama cin abinci da yake ta faman zuba mata santi, ya nemi da su je su yi wanka tare, amma ta ƙi, akan lallai ita ta yi wanka. Bai tsaya biye ta ba, illa cewa da ya duk wayan amarya. Ɗakinta ta koma ta saka kayan baccinta masu ɗaukan hankali, jikinta kuwa babu abin da yake tashi face ƙamshin turare mai sanyi. Tana nan zaune kamar ta je ɗakinsa kamar kar ta je. Yin zuwa ta yi ta koma ta kwanta, jim kaɗan sai gashi cikin boxers da singlet. Ƙara da kunkunewa ta yi cikin blanket kamar mai bacci. Mayar da ƙofar yayi ya haura kan gadon yana mai faɗin, "Na san ba bacci kike yi ba." Bargon ya yaye mata inda sexy lingeries ɗinta suka bayyana gare shi. Buɗe idanunta yi tana kallon sa. Kissing forehead ɗinta yayi, kana ya sauko kan lips ɗinta ya ce, "I want to kiss the lips, amma yau passionately, sannan I want more tonight. If you wanna stop me, kar na fara, 'cause ba zan hannu ba nan gaba." Lakuce masa hanci ta yi ta ce, "Do you need a condom?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "I want you raw, flesh to flesh. I want to feel every bit of you. This is not all about sex but love making. I want to make love to you." Bai jira mai za ta sake cewa ba yi capture tattausan lips ɗinta. Passionately yake kissing ɗinta yayin da take responding da the same fire. A hankali sa hannu yana mai raba jikinta da material ɗin da ya yi musu katanga daga uniting. A hankali ya dawo da kanshi kan neck ɗinta bayan ya tabbatar da ya gama raba ta da komai da ke masa hanya, kana ya raba nashi da jikinsa yayin da suke jin warmth na jikin juna. Capturing madaidaicin boobs ɗinta yayi ya ce, "Everything about you is beautiful, my queen, and trust me, I'm not gonna hurt you." Kafin ta yi aune, one mouth ɗinsa suka yi landing kan well round perfect nipples ɗinta. Cikinsu babu wanda zai ce maka ga yadda aka yi, saboda kowannensu a wannan lokacin ya tafi cloud nine wanda bayan baya fatan dawowa. Bayan wasu lokuta, kwance Abla ke jikin Wathim tana ta faman masa shagwaɓa. Bayan sweet moment ɗinsu, da kanshi ya je ya gyara ta, kana suka dawo suka kwanta. Shafa saitin cikin ta ya ce, "I just hope na jefa ƙwallo a raga." Tura hannunsa ta yi ganin yana mata tafiyar tsutsa zuwa beneath ɗinta. Dariya ya sa yana tuna kukanta. Kissing hannunta ya ce, "Ashe ma raguwa ce. An kamar yadda kika faɗa, you are wet and juicy, babu tantama ba second round ne?" Ya ƙarasa yana licking lips ɗinsa. Ture sa ta yi ta juya masa baya. Dariya ya sa ya jawo ta jikinsa ya ce, "Na ji, I'm sorry, na haƙura, sai gobe." A hakan yana shafa kanta har bacci mai daɗi ya ɗauke ta, kana daga baya ya bi ta. Ƙaran takun takalmanta su kaɗai za su shaida maka mai taken su aji gare ta. A hankali take dosowa babban haraban taro da ke cikin SS Hall, wanda a yanzu bunƙasarsa ta fita da. Sakatariyarta ce bayanta a ɗauke da files. Cikin babban ɗakin taron ta shiga, wanda kowa ya miƙe yana miƙa gaisuwarsa ga Chairwoman Abla Adnan. Zama ta yi bayan ta gama bawa kowa damar ya zauna kafin aka kunna babban projector ɗin da ke gurin. Bayan an gama presenting kayan da za su yi launching ne ta kalli ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ranki shi daɗe. Safarison sun yi announcing sakin irin design ɗinmu sak next 2 months masu zuwa, wanda ga dukkan alamu sun saci design ɗinmu ne." Wani murmushin gefen fuska ta yi ta ce, "It's okay, su sake, mu za mu sake namu next week. I believe we can muddin idan muka tafi akan preparation ɗinmu, dan zai canza. Komai zai tafi yadda ya kamata da kuma yadda aka tsara, amma design ɗin shi zai bambanta saboda design ɗin farko ba shine real ba." System ɗin gabanta ta jawo ta saka original design ɗin wanda ya fi wancan, kana ta ce, "Ba original copy ɗin aka nuna muku ba dama." Nuna ɗayan da ke cikin meeting ɗin ta yi ta ce, "Manager Junaid, you are fired for sending out our company design to our rivals. And yes, to everyone that is deciding ya zama mall next time, ina so ya sani idanun Abla Adnan na kansa."
Tashi ta yi ta fita ba tare da ta ji haƙurin da Junaid ke badawa ba, ta fice ta bar kowa cikin burgewa yadda take managing kamfani ɗin. A lokacin da ta gama makaranta, kamar yadda Wasim ya shaida mata, Arewa Home ta fara aiki. A lokacin tana ɗauke da cikin baby boy ɗinta Aliyu Haidar, wanda a yanzu yake da shekara 5. Ranar kwatsam tana zaune Wasim ya zo ya ɗauke ta suka fita, inda ya kai ta asibiti, wanda ita dai ta san ba nan take zuwa ba. Private room suka je, ta yi mamakin ganin mahaifinta Alhaji Salis a kwance. Kamar za ta juya, amma Wasim ya hana ta. Kuka sosai yake yi yana mai neman yafiyarta akan ta yafe masa ko zai samu ya ji sassauci a rayuwarsa. A lokacin da ta yi harsashin su Zizi ba 'ya'yansa ba ne, ta yi ne kawai a burga, amma ga mamakinta sai abin ya zo da gaske, a sai Zizi da Ni'ima ba yaransa ba ne, yaran Honorable Amininsa ne. Husna ce kawai tashi. Wannan bakin cikin ya sa shi faɗuwa wanda stroke ya kusa kama shi. Sosai yake ba ma Abla haƙuri, wadda ta so gardama, amma Wasim ya tsaya tausar ta. Haka ta yafe masa, wanda dalilin haka ya yi signing mata kamfani ɗinsa saboda ba ta da gadon shi. Shi ma ƙin karɓa ta yi, da ƙyar suka lalaɓa ta har da Husna da ke jinyarsa, don Hajiya Balki ta ɗebi yaranta sun gudu da maƙudan kuɗi. A haka dai ta karɓa da sharaɗin za ta saka Husna a gefenta, sannan ta ɗauke ta ta mayar gidanta bisa amincewar Wasim, don Husna ta karɓe ta matsayin yaya. Abubuwa da dama sun faru a shekara, ciki kuwa har da auren Nasrin ga yaron Baba George da ke London. Fitowar Latifa da ta shiri, inda aminin Wasim Yusuf ya nemi aurenta aka bashi. Sosai Wasim ya ji daɗi don da gaske ta shiri ɗin, kuma ya jinjina wa abokin nasa da ya nemi auren nata, duk da shi ma ɗin tubabban ɗan iska ne. A yayin da Mummy Hali ta yi masu Wasim ƙanne 'yan biyu maza, inda Idris ke yawon ƙetare don kariyansa ta hockey. Bangaren Wasim kuwa likafa ce ta ci gaba da branches ɗinsa har a ƙasashen ƙetare, wanda ya zama ba Najeriya ba ma, a duniya an san su. Idan ka ga 11 years Nadra, ba za ka ce ba Abla ta haife ta ba, saboda duk abin da uwa take ma ɗiyanta tana mata. Shi yasa ranar da ta ga tana hesitating ɗaukan wayar Kausar, ta riƙe hannunta ta ce, "Nadra, look, she gave birth to you. If you want to see, just say hi. If you want to say hi, ke in ta ce miki hi, ke ma ki ce hi." Kallon Abla ta yi da ƙauna ta ce, "But mommy, ke ce mahaifiyata." Shafa kanta Abla ta yi ta ce, "Na sani." Murmushi ta yi ta ce, "I will just say hi." Da ƙyar Hajiya Maimuna ta yarda ta auri mahaifin Abla bayan aurar da Ekwal, wanda a yanzu suke tare, kamar ma ita ce za a ce ta yi jinyarsa a Egypt, wanda suka zauna a can na wani lokaci. Maganar masarauta kuwa, Sarki Hafiz har yanzu shine akan mulkinsa, don ya lura Wasim ba ta gabansa. Shi kuma ya yi alkawarin ba zai takura sa ba, don haka kawai wani zuwa su Sakkwata dukkan familinsa ya ɗauko ƙaninsa da iyalansa da zai gaji sa nan gaba. Gidan yanzu rayuwa yake yi, domin bayan Nadra da Haidar da ƙannansu Junior Hafiz wanda yake tsaran 'yan biyun Mommy Hali, Hassan da Hussein, ga kuma yaron Baba Faruk ƙanin mai martaba guda uku. Haka suke zuwa su saka Sarki Hafiz a gaba, musamman weekend idan ba makaranta. Bayan sun gama cin abinci baki ɗayansu, suna ta kai kowa ɗakinsa, sannan ta wuce da Hafiz gurinta kawai yake yarda ya yi bacci, duk da ita ma ba zaman gidan take ba. Ɗakin Wasim Abla ta je ta kwanta tana mai kewansa, yanzu sati ɗaya kenan bai gida, sun je launching wani restaurant a Spain. Har ta fara bacci ta ji alamun mutum a bayanta. A zabure ta miƙe za ta saka ihu. Hannunsa ya toshe mata baki ya ce, "Ke, ni ne." Duka ta kai masa kana ta ce, "Wai ni kam Hayati, ba na hana ka dawowa baka sanar da ni ba?" Rungume ta yi ya ce, "Sai kuma a hana ni wai wifi na, sai a hana ni ma wifi na surprise? Na san a yanzu haka tunani da tunani na kika yi bacci. Ni kin ga bana jin yunwa, guda ɗaya nake ji, wato taki. Sati ɗaya fa, na yi ƙoƙari ai." Bargon da take kwance ciki ya jawo ya rufe su yana mata cakulkuli yana faɗin, "Lokaci yayi dan Junior zai yi ƙani." Dariya take tana mai faɗin, "Hayati, ka bari, stop it baby, and yes, I'm pregnant." Tamad bihamdillah, da haka na fito na jawo musu ƙofa tare da ajinawa alƙalamin don hutawa. To masu sauraro, a nan ne ma dai na ajjanawa domin hutawa a cikin wannan littafi na Abla Adnan. Fatan kun ji daɗin wannan littafi na Abla Adnan wanda Amina Jamil Adam ta wallafa. Sannan ni Amina Jamil Adam cuci ce na kawo muku shi a matsayin audio. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni, sannan za ku ci gaba da kasancewa da ni. Kafin nan ku daddage ku tafi YouTube channel ɗinmu, ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da za mu ringa saka muku nan gaba.
Kada ku manta, a yanzu mun fara da Abla Adnan, duk da dai karatu karatu ne farko farko. Ina fatan nan gaba za ku kasance da mu, sannan mun yi improving, kuma za ku yi improving daɗin jin karatunku. Muna nan za mu ci gaba da kawo muku zafafan littattafai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan za ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwanku a koyaushe, saboda idan babu masu saurara, babu masu karatu. Mu kwana lafiya.